Za su so ka yi musu sallama tare da sunanka da kuma ɗan taƙaitaccen tarihinka.
من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Sunana Ibrahim Muhammad, ana min laƙabi da Ibrahim Ayatullah, kuma ni ne shugaba wanda ake cewa chairman da turanci kenan na wannan kasuwa tamu mai albarka ta 'yan littattafai masu sayar da littafi na addinin Musulunci. Ni ne chairman ɗinsu a ɓangaren kasuwar Kurmi.
Amma ranka ya daɗe, za ka kai tsawon wane lokaci kana shugabanci?
Shi wannan shugabanci da kuka gani yanzu kusan shekaran mu dai 2 ne, saboda da an yi wasu shugabannin a baya. To amma alhamdulillahi yanzu aka zamanantar da abun, aka yi shi na zamani, aka yi zaɓe, aka yi komai, aka da rantsuwa da komai haka, mutane suka zaɓi abin da suke so, da haka suka zaɓe ni a matsayin shugaba. Don haka kin ga yanzu kusan shekara ta 2 kenan, babu wata 3 haka.
To kamar akwai wasu ƙalubale da ka tarar lokacin da ka karɓi shugabancin nan?
To gaskiya lokacin da na karɓi wannan shugabancin, alhamdulillah dai da yake an samu shugabancin dai a baya, amma lokacin da na karɓe shi sai ya zama an ƙara samun canji fiye da abubuwan da aka yi a baya. Wanda da lokacin da yanzu in za ku shigo za ku tadda kasuwan nan da a buɗe take, hanyar ko ina za ki ga ƙofa a buɗe. To yanzu in kika biyo za ki tadda gate gate. To yanzu haka mun yi gate yana nan aƙalla 30 da wani abu, kuma gate ɗin nan kowanne mun sa masa sunan waɗanda suka kafa ainihin kasuwanci a cikin wannan kasuwa ta mai albarka. To kowane gate mun ɗauki sunan wannan mutum mun sa a wa'innan sunayen. In kuka fita wajen Allah da kuka duba kuka ga gate ɗin kuka ɗaga, za ku ga sunan mai gate ɗin, wanda wani tsoho ne shekara 50 ƙila da rasuwa, yanzu muka tunawa da shi aka sa sunansa a cikin wannan.
To zuwa nan gaba akwai wasu abubuwa na ci gaba ko zamani da kake so ka
To alhamdulillah, kamar dai abin da ake so yanzu da yake kasuwanci ya zama na zamani, don haka akwai burace-burace da yawa, musamman ƙananan 'yan kasuwanmu da suke neman tallafi a wajen gwamnati. Yanzu muna ta ƙoƙari wajen mu shiga inda ɗan haƙoƙi suke na gwamnati mu karɓo, mu zo mu tallafa wa ainihin ƙananan 'yan kasuwanmu waɗanda ba su da jari. Su kansu masu jarin kuma muna ƙoƙari wajen gwamnati domin ta rage masu waɗansu abubuwa da suke yi wajen kawo kayayyakin. Muna ƙoƙari wajen waɗannan abubuwa da shauransu.
To ga ka a cikin wannan shiri namu da muka shigo wannan kasuwa mai tarihi da daɗaɗɗiyar kasuwa. Kamar wane nau'in littattafai kuke siyarwa, ya hada-hada take kuma?
To alhamdulillah, kamar yadda kika sani dai, kamar kuma yadda kika gani, wayannan littattafai ne na Musulunci. Kuma shi Musulunci ya haɗa komai. In dai Musulunci ne, Ƙur'ani ne, hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk irin littattafan da ake siyarwa kenan, da wayanda aka fassara su daga Hausa ainihin zuwa Turanci, daga Turanci zuwa Hausa. Kamar Alƙur'ani, kin ga ana yin translation ɗinsa kuma ana transliteration ɗinsa. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan, su Alƙur'anan, su Sahihul Bukhari, su Muslim, su duk dai wani littafi na addini, in kika shigo kasuwan nan babu inda ake samun littafi a duk Afirka irin wannan kasuwar tamu
Kwana da bera ba cire ne.
Ta Kurmi. Duk kasuwan da kika sani, duk Afirka gaba ɗaya, babu inda ake samun wani littafi na addinin Musulunci fiye da nan. Duk kuma inda kike gan shi, to daga nan aka ɗauke shi aka shi.
Kenan ana hada-hadar shi zuwa wajen
Ana ana hada-hadarsa duka daga Nijar, duka dai Afirka gabaki ɗaya. Saboda haka ana sukan shigo su siyo wa'annan kayayyaki su tafi da su. Sai dai yanzu matsala na rayuwa da canje-canjen abubuwa, saboda transport kuɗin sun yawa, ga kuma rashin security a hanya. Saboda haka zaki ga mutane yanzu ba su fiya zuwa da kansu ba. Don haka harkokin yanzu sun koma na waya. Zaka tallata kayanka ne, ka wani wanda ya gani ya siya, ka aika mar da shi daga nan, shi kuma in ya je can ya baka kuɗinka.
To kamar ranka ya daɗe, ka yi bayanin cewa wannan ita ce kasuwa da za a samu komai kaf Afirka ma.
Ƙwarai kuwa.
In dai a ɓangaren nan ne.
Gaskiya ne.
A nan suke zuwa su siya su je su yi abin da suke To kamar ku a ina kuke samun nau'in kayan?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To mu kin san kamar yadda kika sani ne, shi littafi yana da ɓangarori da yawa, domin akwai Kamar inji na buga littattafan, wanda da Allah ya sa shi dan ki ɗauko shi ake masu injinan printing, wajen printing zaki ga can ake zuwa a buga shi, a siyi takarda kamar ko a Sabon Gari ko a kawo ta ma daga ƙasar waje. Galiban dai duk takardun da kika gani, da yake mu nan babu wani abu da muke yi da za a sarrafa shi, to a waje ake samo shi. Su kansu kuma littattafan mukan siyo su a Misira, mukan siyo su a Beirut, duk dai gabaki ɗaya haka ƙasashen waje dai a nan ake samo su muna shigo da su. Sannan takardar da za mu buga ita ma mukan same ta ne daga waje, in aka kawo ta nan mu je mu siya kuma a zo a yi printing ɗinsa a shigo da shi kasuwa.
Ma'ana idan na fahimta, abubuwan sarrafa kuke siyo, amma ku kuke buga
Amma mu muke buga. Sannan kuma akwai kin san akwai manyan kamfanoni kamar irin su Darul Fikiri, wato babban kamfani ne wanda kamfani ne shi wannan na duniya, wanda yana ba da littattafai dukkanin duniya gabaki ɗaya ne. Don haka mukan je mu ma can mu siyo wa'innan littattafan mu kawo su nan.
Yanzu wace matsala wannan harka ta fi fuskanta, ƙalubale?
Gaskiya muna da ai matsalolin ma suna da yawa, saboda yanzu in aka ce za a yi ta bayanin matsalolin ma lokaci ba zai ma ba na wannan. Kawai dai abubuwan dai da yanzu zaki ga sun fi mana tsadar rayuwa, saboda yanzu idan kana da jari na ₦100,000, to yanzu 100,000 nan ta dawo ₦10,000. Idan kana da miliyan 10, miliyan 10 nan ta dawo miliyan 1. Idan kana siyo kaya kaman kwantena, to sun dawo rabin kwantena. Rabin kwantena ma da ƙyar zaka samu ka haɗa su. To shi yasa yanzu ma sai da zaki ga mutum ɗaya zai yi kwantena biyar, shida, 10. To amma yanzu zaki ga sai dai a yi maja. Wato majan nan, wannan ya siyi kwantenan nan, zaki ga akwai mai ɗaukar katan 500, akwai mai ɗaukar katan 350 haka. To irin wa'annan sai ku haɗu kamar mutum 10, wannan yana da katan 10, wannan yana da katan 2, wani ma katan 2 ne da shi, domin da yana kawo katan 100, to amma yanzu sai ya siyo katan 10 haka. To shine sai a yi maja, sai a kawo su a wannan kasuwa kuma a dinga rarrabawa, kowa ya ɗebi nasa. To kaga an samu matsala ta rayuwa haka saboda canje-canjen abubuwa da tashin dala, wadda ita ce babban matsala, da irin su man fetur na haka da sauransu. To shine dai abubuwan da kuma kayan nan duk da ke gani a wajen za a siyo su, to da dala ake amfani.
Wane kira za ka yi ga mahukunta domin ganin an samu sauƙin haka?
To gaskiya muna kira ga mahukunta da su tausayawa al'umma, su tausayawa ainihin wannan rayuwa da al'umma da musulmi da kowa da kowa mai suke ciki. Ya kamata a kawo masa ɗauki. Wato akwai hanyoyin da gwamnati lalle lalle za ta ba da taimakon ta. Harkar man fetur ɗin nan kaɗai da harkar abinci, idan gwamnati ta sa aka samu sauƙi. Yanzu daga nan in zaki ɗau kaya, zaki hau mota kamar zaki tafi ko Gombe ko Kaduna, zaki biya aƙalla ₦50,000. To kin ga a ce in kika siyi man fetur ɗin nan lita ɗaya naira 300,000 da wani abu, to ai da ₦600 kike siyan sa, kin ga dole ke ma zaki sauƙi akan abin da zaki yi. Saboda haka muna kira ga gwamnati da Allah da Annabi ta ji tausayin al'ummar da take mulka. Kuma Najeriya nan dai ƙasa ce alhamdulillah mai arziki. Su kansu shugabannin nan sun san ƙasar nan tana da arziki, domin shugabannin baya su za su ba da labarin cewa ƙasar nan Allah ya mata arziki, domin sun yi abubuwa da dama wanda har yanzu ƙasar nan ana so a ga ta durƙushe, amma Allah bai durƙusar da ita ba. Saboda me? Saboda arzikin da yake a cikin ƙasar shi yasa. So amma shugabanci ne da jagoranci da ba ma samu, shi yasa talakan Najeriya ke shan wahala a ƙasar nan. Yanzu haka ga shi zaki ga harkar ruwa, kullum da ana kamfen da ruwa da waye, to amma yanzu an daina kamfen da wuta da waye. Yanzu abin nan tsaron ka ma ake kamfen da shi. Yanzu so ake za a baka wai tsaro ko kaza kaza. Kana gida kana tafiya, baka da ka fito daga gidanka zuwa kasuwa, baka da wani tunanin cewa zaka koma. To kin ga saboda haka muna kira ga gwamnati ta tsaya da Allah tsayin daka wajen ta ga ta taimaka al'umma, musamman harkar tsaron nan yanzu da ake fama da shi.
To a ƙarshe, kai a karan kanka kamar
Sorry, kafin
Waya, kun san duk littafin da kake so zaka same shi a cikin waya. To amma da yake kan san Najeriya ce, ci gaban da ake so ya zo mana ya zama kowa yana da ma ɗaukar wayar ya amfani da ita, har yanzu bai zo mana ba. To shi yasa yanzu kike ganin littafi, zaki ɗau littafi sai ki duba, Sai ki ɗau littafi sai ki karanta. Amma yanzu wannan littafin in kika buɗa shi, kika shiga website ɗinsa, zaki da kin taɓa shi zaki gan shi. To amma ina kika ga wutar da zaki, ina kika ga data da zaki, ina kika abubuwa da dama ga su nan da shauransu haka. Saboda haka shi yasa dai ci gaban dai gashi ana ta cewa ana ta ci gaban, ana ci gaba, amma mu dai har yanzu ba mu ga yanayin ci gaban da muka samu ba gaskiya. Na'am.
To na ce a ƙarshe, misali ga wanda zai kalli wannan program ɗin naka, ya zai in yana so ya harka ta littattafan da kai, ko sari ko menene ko siyan ɗaiɗai ma, ya sunan cibiyarka ko kamfaninka?
Na'am. Ita shi da yake kin san ni ciyaman ne na kasuwa duka gabaki ɗaya. To amma ainihin shago na nan da kike gani shine sunansa Alwafa Printing and Publishers. Saboda haka nan nake sai da kayayyaki na, irin kowane kaya da kika sani na addini, ga su nan, su Hisnul Muslim, su Sahihul Bukhari, su Muslim, su Alqur'ani, su translation ɗin Qur'ani, duk abin da kike nema dai zaki same shi insha Allah a wannan shago nawa. Address ɗina kuma shine number 222, ainihin kasuwar Kurmi, a Rijiyar Yan Goro. Shine ainihin wannan address nawa.
Akwai lambar wayar da za a iya
Lambar waya kuma da za a iya samu na akan ta ita ce 080 36 95 08 20.